Akwai wanda yana da matar a nan, yana da wata matar a wata ƙasa, bai gaya musu ba saboda bala'in kishi. Sai ranar da ya mutu aka zo ana rikicin gado. Wacce ta waccar ƙasan da ta ji ya mutu, maza maza ta bugo jirgi, ta ce ni ma matarsa ne. Aka ce a ina kuma? Ce wallahi ba mu san ki ba. Ta ce to ga 'ya'yansa na har sun shiga university a ƙasa kaza. Ashe duk ƙasar da yake tafiya, Ingila, America, France kaza, ashe yana da wata matarsa da ita yake yawo, kuma bai gaya sauran matan ba. Ya rungumi duniya ya ɗauka ba zai mutu ba. Yanzu sai Allah ya kashe shi. Da haka mata ta zo ta ce na zo maganar gado, aka ce ba mu san da ke ba, uwarsa bata santa ba, ubansa bai santa ba, danginsa ba sani ba, shi kaɗai ya sani daga shi sai, amma su sun san cewa ta zo ta to gashi ga kaza. Aka yi ta rikici. Da yake yana da hali aka ce to mu ba mu san da ke ba. Ta ce to ba damuwa, daman yana da kamfanoni a ƙasar, yana da gidaje, yana da kaza, komai da komai, ko ku riƙe wannan nema na riƙe. Ta hau jirgi ta tafiyar ta.